وكنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ya ku al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun kasance fa khaira ummatin, fiyayyen al'umma, ukhrijat lin-nas, da aka ganta a duniya. Wato al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurin Allah ta fi kowace al'umma girma. Saboda haka Ubangiji ya ce ku al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kun kasance khaira ummatin, fiyayyen al'umma, ukhrijat lin-nas, wacce duniya ta taba ganinta, wacce aka bayyana ta ga mutane, duniya ta ganta ta santa, to ku ne fiye da ita.
Allahu akbar.
To amma me yasa al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zama fiyayyen al'umma? Ga dalili, ga hujja. Ta'muruna bil ma'ruf, saboda ku ne kuke umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuke hani a biran mummunan aiki, wa tu'minuna billah, kuke tabbata akan imani da Allah. Ashe kaga kenan idan tafal ma'lul aw idan tafat al illatu tafal ma'lul. In aka ce illa ta kau, to ma'luli ya kau. Allah, ku al'ummar annabi Muhammad ku ne fiyayyar al'umma wacce aka taɓa yi a duniya. Amma da dalili ko ba dalili? Akwai. Yace ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani a bulan mummunan aiki, wa tu'minuna billah, kuna tabbata kan imani da Allah, domin dama an yi imanin, ballantana a ce kuna yin imani da Allah. A'a, kuna tabbata akan imanin ku da Allah. Wannan ita ce illar da ta sa kuka zama khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Ashe kenan idan al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka bar al'amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawan aiki, suka bar hani da mummunan aiki, suka bar tabbata akan imani da Allah, shikenan sun zare wa kansu waccan daraja, ba sa cikin ta. To da haka ƙurunin nan da suka taho tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa annabi yake cewa khairul quruni qarni, fiyayyen tsara tsarar da kai zamani da ni. Wannan babu shakka, ina za a samu kamar sahabban annabi? Ina za a samu kamar sahabban annabi? Wane mutum? Wutsiyar raƙumi ta yi wa ƙasa nisa, dai ne kai sama ta yi wa ƙasa nisa ma, ni zan ce ba ma wutsiyar raƙumi, sama ta yi wa ƙasa nisa. A ce a samu mutane kamar jama'a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu, babu. To silsila tana nan tana tahowa, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin tabi'an tabi'ai. To wannan fasufan nan da Allah ya yi wa al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam riga da ita, kullum dada wato tsiraita take, al'ummar daɗa tsiraita take daga wannan, daɗa tsiraita take, daɗa tsiraita take. Amma barin ka misali guda ɗaya kan ba ma da sahabbai ba, da tabi'i ba, ko ku barin faɗi sahabin guda ɗaya sannan zo faɗi sahabi.
Allahu akbar.
A lokacin da sai na Umar ya tura Abu Ubaida ibn Jarrah, ya ce da shi ka zama kai ne jagoran musulmi a yaƙin da aka wajen Mu'ta. Sai na Umar ya je wurin da ake yaƙin, ya shiga masaukinsa, yana fa jagorancin yaƙin musulmi gaba ɗaya, sai tadda buzu da takobi da garkuwa da buzu su kenan a cikin ɗaki.
A cikin ɗaki.
Su kenan. Ya ce da shi, kana jagoran yaƙin musulmi, Amma abin da yake a cikin ɗakin ka kenan. Sai na Umar dama haka yake, jarraba jarraba ɗalibansa yake, yanda annabi ke wa ɗalibai haka sai na Umar yake. Sai ce, ya amiran muminina, wannan kayan da ka gani ai sun ishe ni in tafi gida da su. Wato shi bai yi zancen ma duniya yake zance ba, ba tunanin duniya yake ba. Yace wannan ai sun ishe ni har in tafi gida, ma'ana sun ishe ni har in shiga kabari. To kun ji wannan shugaba ne na jagora, kuma daga amir da amirin mu'minin sai shi. Ba a je masaukinsa an tadda su kafar su kujera su wani gadaje su menene, duk ba a tadda wannan ba. Sai aka tadda ainihin garkuwa da buzu da buta da takobi yana jingina a jikin bango. To kuma idan mun zo wajen wannan sahabbai ne, sahabbai ne. In mun zo wajen tabi'ai fa, kai waɗanda ma ba su kai tabi'ai ba, Imamu Malik ma ba tabi'i ba ne. Amma lokacin da Imamu Shafi'i ya je wurinsa, da ya wuce ya tafi ƙasar Iraq, ya dawo ya zo ya tara an kawo wa wato ainihin Imamu Malik kyautan dawaki da alfadarai da akwatuna. Bayan kuda ya tafi ya bar Imam Malik ba shi da komai, dirhami 50 kurin ya bashi, ce ga kai guzuri da shi. Sai dawo sai ya ga waɗannan kaya duk ga su nan kulululu an kwantar da su a wani fili. Sai Shafi ya riƙa haka da kai. Sai Imam Malik ya ce su a wato a ganin ka kana zaton wannan abubuwan sun ɗauki hankali na, duniya ce kenan ta ɗauki hankali na? Sai Imam Shafi ce a ba haka nake ba, dai kai dai kuma dai sai ce to ɗaya dukkanin su duk kayan nan da ka gani na baka su. To yanzu waɗannan a ce ba su yi aiki da ayar Allah ba, ba su yi umarni da kyakkyawan aiki ba. To amma ga shi musulmi kullum wato in ka yau da can an cire musu alkyabba, an zo an zare musu riga, an tuɓe musu taguwa ta sama, ko an cire rawanin su Tukur, suna tafi da gari sai riga buzuzu ba rawani, sai tagiya, aka cire hular, aka zo aka cire rigar, aka cire taguwar. Haka kullum ake wa al'ummar musulunci, ko ku haka kullum al'ummar musulmi su da kansu suke yi, su wa kansu. Domin idan na ce ni zan manta da ƙa'idodin addinin musulunci dangane da cinikina, sawa'un saƙa nake ko noma nake ko itace nake sara a bani lada, ko nema ne ni, ko a'a kwaɓa ƙasa nake yi, ko rubutu nake a ofis, ko komai nake yi, zan manta da Allah, zan manta da ƙa'idodin addinin Allah, idona zai rufe, manta da lahira, manta da aljanna, manta da siraɗi, zo in ta ha'inci don kuran su samu kuɗi, in ta khiyana, khiyana, khiyana don su samu kuɗi, ko kuma in ta cin riba, ina ambatanta, wai ina yi wa mutane birin birin, ai kai ai an samu alheri, riba ce, na tabbata riba ce, ma ai alhamdulillah an samu alheri, ai an samu alheri, alherin haka yake, an samu sharri ba alheri. Saboda haka idan musulmi suna so Allah ta'ala ya mayar mana da kowanmu, ya mayar mana da ƙarfinmu, to mu koma bin ƙa'idodin addinin Allah. In mun koma bin ƙa'idodin addinin Allah da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan, ai Allah ba marowaci ba ne, Allah kuma ba mugunci ba ne, Allah baya mugunta. Yanzu nan in ka bata ka fada jeji da gangan, ko da kai masa kaza ka ce ba za a bi kan ba, nan nake so in bi, daga baya ka da ka ce Allah na yi kuskure kai rabbi, sai ce to na yi. To da za mu gane mu riƙa komawa kan ƙa'idodin addininmu, kowa ya rabu da son zuciya ta, mu daina mantawa da cewa mu musulmi ne, mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu lura, mu yi watsi da son zuciya, abin da Allah ya ba mu hakura da shi, to da shi kenan sai mu huta. Amma abin ba haka ba ne. To mu je malam.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم هم الفاسقون.
Da waɗanda aka ba wa littafi sun yi imani da Allah, lakana khairan lahum, da ya kasance shi ya fi alheri gare su. Minhumul mu'minu, daga cikin su akwai mu'minai kamar Abdullahi dan Salam da ainihin mutanansa, kamar Najashi da mutanansa. Wa aktsaruhumul fasiqun, sai dai yawancin su fasikai ne masu taraddudi akan al'amarin kafirci. Na'am.
لن يضركم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Yahuda ba za su cuce ku da komai ba ya ku jama'ar musulmi, illa azan, sai dai cuta ta soke-soken baki. Wa in yuqatilukum, idan ma sun yake ku, yuwallukumul adbara, sai su ba da baya su gudu, thumma la yunsaruna, sannan kuma za su ci nasara da yaƙin ku ba.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Duribat alaihim zilla, an buga musu wato ainihin kaskanci, sun haɗu da kaskanci aina ma su taho, duk inda suka fuskanta, gabas suka yi ko yamma, illa bi hablin min Allah, sai dai su samu tsare kansu da igiyar Ubangiji, shine idan sun shiga cikin addinin musulunci, ko kuma hablin minan nas, su samu igiya daga wajen mutane musulmi, shine a ɗora musu jizya su yadda su bayar. Wa ba'u, sun koma bi ghadabin min Allah, da ainihin azabar Ubangiji. Haka kuma an buga musu almaskanatu, shine jin tsoron talauci. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, an yi musu haka ne saboda sun kasance suna kafircewa ayoyin Ubangiji kuma suna kashe annabawa ba tare da wani dalili ba. Zalika bima asaw, suna yin haka ne saboda sababin saɓansu, wa kanu ya'taduna, sun kasance kuma suna ƙetare iyaka su tafi wato ainihin zuwa haram su ban halal.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Laisu sawa'a, su wato ahlul kitabi ba madaidaita ba ne, wato ainihin daga abin da yake tsakanin su mabambanta ne su. Min ahlil kitabi ummatun qa'ima, daga cikin su akwai al'umma madaidaiciya wacce ta shigo cikin addinin musulunci kuma take aiki da addinin musulunci kamar yadda Abdullahi dan Salam ya yi. Yatluna ayatin lahi ana al-layl, suna karanta ayoyin Ubangiji a cikin sa'o'in dare, wa hum yasjuduna, kuma suna ainihin sujjada. Yu'minuna
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Suna yin imani da Allah, suna yin imani da ranar ƙarshe, wato ainihin suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani a bulan mummunan aiki, suna gaggauta tafiya zuwa ayyukan alheri. Wa ula'ika min as-salihin, waɗannan suna daga cikin bayan Allah wanda halayensu suka kyautata a wajen Ubangiji. Wa ma yaf'alu min khairi.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين.
To duk abin da kuka aikata na alheri, to ba za a haramta muku ba ku sakayya a kansa ba.
Allah kuma masani ne da dukkanin masu jin tsoron Ubangiji. Wannan kwadaitarwa ne akan wato yin imani da kuma tsarkin aiki. Na.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Hakika waɗanda suka kafirta lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su wadace su da komai ba, ba za su amfane su da komai ba. Hakanan ƴaƴansu ba za su amfane su da komai ba min Allah, daga azabar Ubangiji ba za su amfane su shay'an wani abu ba, wato wadatacce ko ‘ya'ya. Waɗannan su ne ‘yan wuta, za a dawwamar da zamansu fiha a cikinta. Na'am.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
To an ambaci kafirai sai kuma aka ambaci ayyukansu, ma'ana idan kafirai sun yi wani ayyukan alheri, kamar kafiri ya yi sadaka ko ya taimaki wani miskini, wannan zai samu sakayya a wajen Ubangiji. Allah ya ce masalu, kwatankwacin ma yunfiquna, abin da suke ciyarwa fi hadhihi alhayatid dunya, a wannan duniya, a wannan rayuwa ta duniya, kwatankwacin wato ainihin rihin, wato iska ce fi sirrin ta taso, iskar guguwa ko kwa iskar jaura, a cikinta akwai zafi ko kuma a cikinta akwai sanyi. To wannan iska fa ta taso sannan ta sami harsa ƙaumi, gonar waɗansu mutane zalamu anfusahum, da suka zalunci kansu da kafirci, fa halakat, ta halakar da shi. To yani kafirai abin da suke yi na ayyukan alheri ba su da sakayya a lahira. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su da tozarta ciyarwarsu ba, walakin anfusahum yazlimun, sai dai kawunan su suka kasance suna zalunta, dan ku su ne suka bar sharɗin karɓan aiki shine imani da Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku riƙe abokai min dunikum ba daga cikinku ba, ma'ana kada ku ɗauki abokai daga cikin abokan gabanku kamar Yahudu ko munafukai. La yalunakum, wato waɗanda wato ba sa gajarta muku habalan a ɓarna. Kada ku riƙe abokan da ba za su takaita muku ba dangane da yi muku ɓarna. Waddu ma anittum, ba har abada burinsu shine su burin abin da zai wahalar da ku, kamar talauci ko kuma wato fari ko shauransu. Qad badatil baghdha'u, kiyayya ta bayyana min afwahin daga bakunansu, amma abin da kirjinsu zuciyarsu take koyewa na kafirci akbar shine mafi girma. Qad bayyana lakum al-ayat, hakika mun bayyana muku ayoyi, in kuntum ta'qiluna, in kun kasance kun hankalta to fa yi aiki da abin da muke faɗa muku.
أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم
Ku mu'minai, bayan abin da Allah ta'ala ya bayyana muku, duk da haka tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum, su ka ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuna yin imani da littafi dukkanin sa, su ba haka fite ba. Wa idza laqukum, idan suka gamu da ku, qalu amanna, sai kaji sun ce mun ba da gaskiya. Sai za khalau, amma idan suka kadaita ya zama sai su ya su, abdu alaikumul anamila, sai su riƙa zancen ku suna cizar muku yatsa. Qul mutu bi ghayzikum, ce ne ku mutu da fushinku. Inna Allaha alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da yake cikin zukata.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Idan wata hasana, kyakkyawan ni'ima ko ganima ko yalwa ko wadata ta same ku, ko ta su'uhum, sai ta muna na musu domin ne sai su bakin ciki dan me wannan zai same ku. Amma idan wata mummuna ta same ku, kamar karewar yaƙin ku, ko aka jefe ku da fari ko yunwa, to shi kenan ya farahu biha, wato sai su farin ciki da wannan abin da ya same ku. Wannan ku shine hakikan maki. Idan abin bakin ciki ya same ka, yayi dariya. Idan abin bakin ciki ya same ka, ya zumbur baki. Shine hakikan maki.
Ranka baya so.
Ranka baya ko. Wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to la yadurrukum kaiduhum shay'a, wato kaidin su ko kuma kirkin su ba zai cuce ku da komai ba. Wani yaya da alqur'ani irin mai karamar hajman nan da hoton masallaci a jiki, wanda yake da rufin nan wanda ake zugewa, an cewa an same shi a hanyar gandu. Idan wanda ya da alƙur'anin ya ji, to ya zo ya faɗi su ba sa, sai mu ba shi kayansa. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Tuna yayin da ka fita min ahlika, daga wajen iyalinka, wato a Madina, daga ɗakin Asaida Aisha, tubawil mu'minina, kana saukar da muminai maƙa'ida, matsayai, lil qitali, na yaƙi, wato wani tsaya wuri kaza, wani tsaya wuri kaza, wani tsaya wuri kaza. To wallahu, Ubangiji, sami'un, mai ji ne ga faɗe-faɗen ku, alimun, kuma masani ne bi niyyatikum, da niyoyinku. Na.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Yayin da ɗa'ifatani, jama'u guda biyu, su ne Banu Salamata daga Hazrajawa da ainihin wato Banu Harisata su kuma daga Ausu, waɗanda suke su ne janahul jaish, wato gefen nan, gefen dama da gefen hagu, nan Banu Salama, nan Banu Harisa, suka yi nufin wato su fashar, su fita daga cikin rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake faɗa a nan, wato ainihin ya ce yayin da jama'a guda biyu daga cikin ku suka yi nufin an tafshala, su fice ko kuma su gudu, wallahu waliyuhuma, Allah shine mataimakin su, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, Ga Allah ya wajaba mu'minai su dogara ba ga waninsa ba.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Hakika Ubangiji ya taimaka muku bi Badrin, a yaƙin da aka yi a Badar, wuri ne wanda yake tsakanin Makka da Madina, wanda yake bin hanyar Madina da ya san Badar. Wa antum ku azillatun, kuna raunana, fattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, la'allakum, ko cewa ko tashkuruna, ka godewa ni'imar taimakon da ya yi muku. Na'am.
إذ تقولوا للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Yayin da kake gaya wa muminai, kake musu alkawarin cewa alan yakfiyakum, bai ishe ku ba ne ku yi murna, ayya middakum rabbukum, cewa Ubangijinku zai taimaka muku da rinduna bi 3000 min mala'ika, da ainihin wato 3000 na mala'ika, munzili na waɗanda za su sauko daga sama. To.
بل إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
To, bale ai ya ishe ku, kuma in tasbiru, idan kuka yi haƙuri akan gamuwa da abokan gaba, kuka ji tsoron Ubangiji a cikin saɓawa, wa yatukum, kuma ainihin mushrikai su zo muku min faurihim, da gaggawa su faɗa muku, haza, idan hakan ta samu, to yumdidkum rabbukum bi 5000, Allah zai taimaka muku da runduna yawanta ya kai wato 5000 minan mala'ikati, na daga mala'iku, musawwimina, waɗanda suke wato saye da kayan yaƙi, shine taswir. To, a lokacin da Allah ya nufi zai halakar da Samudawa, ai mala'ika Jibril ya tura kun ya ce musu tsawa, tsawa kurin, ya tsawa, ya farma musu tsawa, dukkanin suka bushe. To, haka nan lokacin da ya nufin halakar da Adawa, ƙasar birni, ai abin nan, mutanen Annabi Lut, birni takwas ne a cikin Sudum, ƙasar su kenan Sudum, kamar ka ce Najeriya. To akwai birane guda takwas. Mala'ika Jibril ya shata su haka biranen daga duniya, ya tumɓuke ƙasar ƙasa takwas, ya juya ta yi kifa ta haka. To, amma nan gashi an ce Allah ya turo musu mala'ika 3000, a wannan kuma an ce 5000. To mala'ika 5000 ga ɗaya fa ya halakar da ƙasa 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 har takwas. Ɗaya kuma ya je ya halakar da wata ƙasa wacce take ikilimi ne guda, tsawa kurin yayi suka halake. To me yasa aka turo mala'iku haka da yawa? Ta'ziman bi sharafi Muhammadin, saboda a girmama annabi Muhammad, a ce mala'iku sun shiga cikin runduna ta sun yi yaƙi kamar yadda mutane. In ba da haka ba Allah sai ce mala'ika ɗaya ma ya tafi halaka mutane. Saboda darajar manzon Allah.
وما لهم
Wata ƙasa wacce take ikilimi ne guda, tsawa kurin yayi suka halake. To me yasa aka ko shauransu? Qad badatil baghdha'u, kiyayya ta bayyana min afwahin, daga bakunansu, amma abin da kirjinsu zuciyarsu take koyewa na kafirci akbar, shine mafi girma. Qad bayyana lakum al-ayat, hakika mun bayyana muku ayoyi, in kuntum ta'qiluna, in kun kasance kun hankalta to fa yi aiki da abin da muke faɗa muku.
أنتم تحبونهم كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Ga ku muminai, bayan abin da Allah ta'ala ya bayyana muku, duk da haka tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum, su ka ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuna yin imani da littafi dukkanin sa, su ba haka suke ba. Wa idza laqukum, idan suka gamu da ku, qalu amanna, sai kaji sun ce mun ba da gaskiya. Sai za khalau, amma idan suka kaɗaita ya zama sai su ya su, abdu alaikumul anamila, sai su riƙa zancen ku suna cizar muku yatsa. Qul mutu bi ghayzikum, ce ne ku mutu da fushinku. Inna Allaha alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da yake cikin zukata.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Idan wata hasana, kyakkyawan ni'ima ko ganima ko yalwa ko wadata ta same ku, ko ta su'uhum, sai ta muna na musu domin ne sai su bakin ciki, dan me wannan zai same ku? Amma idan wata mummuna ta same ku, kamar karewar yaƙin ku, ko aka jefe ku da fari ko yunwa, to shikenan ya farahu biha, wato sai su farin ciki da wannan abin da ya same ku. Wannan ku shine hakikan maki. Idan abin bakin ciki ya same ka, yayi dariya. Idan abin bakin ciki ya same ka, ya zumbur baki. Shine hakikan maki.
Ranka baya so.
Ranka baya so. Wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to la yadurrukum kaiduhum shay'a, wato kaidin su ko kuma makircin su ba zai cuce ku da komai ba. Wani yaya da alqur'ani irin mai karamar hajman nan da hoton masallaci a jiki, wanda yake da rufin nan wanda ake zugewa, an cewa an same shi a hanyar gano. Idan wanda ya da alƙur'anin ya ji, to ya zo ya faɗi sifarsa, sai mu ba shi kayansa. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Tuna yayin da ka fita min ahlika, daga wajen iyalinka, wato a Madina, daga ɗakin Asaida Aisha, tubawil mu'minina, kana saukar da muminai, maƙa'ida, matsayai, lil qitali, na yaƙi, wato wani tsaya wuri kaza, wani tsaya wuri kaza, wani tsaya wuri kaza. To wallahu, Ubangiji, sami'un, mai ji ne ga faɗe-faɗen ku, alimun, kuma masani ne, bi niyyatikum, da niyoyinku. Na.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Yayin da ɗa'ifatani, jama'u guda biyu, su ne Banu Salamata daga Hazarajawa da ainihin wato Banu Harisata su kuma daga Ausu, waɗanda suke su ne janahul jaish, wato gefen nan, gefen dama da gefen hagu, nan Banu Salama, nan Banu Harisa, suka yi nufin wato su fashal, Su fita daga cikin rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine Allah yake faɗa a nan, wato ainihin ya ce yayin da jama'a guda biyu daga cikin ku suka yi nufin an tafshala, su fice ko kuma su gudu, wallahu waliyuhuma, Allah shine mataimakin su, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ya wajaba mu'minai su dogara ba ga wannan sa ba. Na'am.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Hakika Ubangiji ya taimaka muku bi Badarin, a yaƙin da aka yi a Badar, wuri ne wanda yake tsakanin Makka da Madina, wanda yake bin hanyar Madina da ya san Badar. Wa antum ku azillatun, kuna raunana, fattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, la'allakum, ko cewa ko tashkuruna, kwa godewa ni'imar taimakon da ya yi muku. Na'am.
إذ تقولوا للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين.
Yayin da kake gaya wa muminai, kake musu alkawarin cewa alan yakfiyakum, bai ishe ku ba ne ku yi murna, ayyamiddakum rabbukum, cewa Ubangijinku zai taimaka muku da rinduna bi 3000 min mala'ika, da ainihin wato 3,000 na mala'ika, munzili na waɗanda za su sauko daga sama. To.
بل إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين.
To, bale ai ya ishe ku, kuma in tasbiru, idan kuka yi haƙuri akan gamuwa da abokan gaba, kuka ji tsoron Ubangiji a cikin saɓawa, wa yatukum, kuma ainihin mushrikai su zo muku min faurihim, da gaggawa su faɗa muku, haza, idan hakan ta samu, to yumdidkum rabbukum bi 5000, Allah zai taimaka muku da runduna yawanta ya kai wato 5,000 minan mala'ikati, na daga mala'iku, musawwimina, waɗanda suke wato saye da kayan yaƙi, shine taswir. To, a lokacin da Allah ya nufi zai halakar da Samudawa, ai mala'ika Jibril ya tura kun ya ce musu tsawa, tsawa kurin, ya tsawa, ya farma musu tsawa, dukkanin suka bushe. To, haka nan lokacin da ya nufin halakar da Adawa, ƙasar birni, ai abin nan, mutanen Annabi Lut, birni takwas ne a cikin Sudum, ƙasar su kenan Sudum, kamar ka ce Najeriya. To akwai birane guda takwas. Mala'ika Jibril ya shata su haka biranen daga duniya, ya tumɓuke ƙasar ƙasa takwas, ya juya ta yi kifa ta haka. To, amma nan gashi an ce Allah ya turo musu mala'ika 3,000, a wannan kuma an ce 5,000. To mala'ika 5,000 ga ɗaya fa ya halakar da ƙasa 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 har takwas. Ɗaya kuma ya je ya halakar da wata ƙasa wacce take ikilimi ne guda, tsawa kurin yayi suka halake. To me yasa aka turo mala'iku haka da yawa? Ta'ziman bi sharafi Muhammadin, saboda a girmama annabi Muhammad, a ce mala'iku sun shiga cikin runduna ta sun yi yaƙi kamar yadda mutane. In ba da haka ba Allah sai ce mala'ika ɗaya ma ya tafi halaka mutane. Saboda darajar manzon Allah.
وما لهم
Wata ƙasa wacce take ikilimi ne guda, tsawa kurin yayi suka halake. To me yasa aka turo mala'iku haka da yawa? Ta'ziman Bi sharafi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda a girmama annabi Muhammad, a ce mala'iku sun shiga cikin runduna ta sun yi yaƙi kamar yadda mutane suke yaƙi. In ba da haka ba Allah sai ce mala'ika ɗaya ma ya tafi halaka mutane. Saboda darajar manzon Allah.
إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wannan imdadi shine aiko muku da rundunar mala'iku. Allah bai sanya shi ba sai dan ya zama abun farin ciki gare ku da cewa nasara tana tare da ku. Walitatma'inna qulubukum bih, saboda zuciyar ku ta kwanta da wannan taimakon. Wa man nasru, taimako ba inda yake illa min indillah, sai daga Ubangiji al-azizi mawayi ko marinjayi, al-hakimi wanda yake mai hikima a cikin duk abin da yake yi.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Saboda Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya yanke wani gefen waɗansu jama'a na waɗanda suka kafirta, a yanke wani gefen kafirai a halakar da su, dan a halakar da su, aw yakbitahum, ko kuma ya karya su, wato bil hazimati, da gudu ko kuma da bakin ciki, sayan kalibu su juya ka'ibina, suna tababbu, ba su samu komai ba daga abin da suka yi nufi.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
To Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya da za mu fassara ta yanzu, yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka ce ya yi nufi a ranar Uhudu ya yi wa kafirai addu'a. Waɗansu kuma suka ce ya ce yaya mutanen da suka jefi fuskar annabinsu za su samu kuɓuta? To annabawan Allah daga zarar inda suka yi wani abu, yanzu nan Allah sai saukar da aya a kansu, ko ya aiko mala'ika Jibrilu, kamar yadda Annabi Yusuf a yayin da yake kurkuku ya ce da ɗaya daga cikin mutanen da suka fita, in ka je ka tuna wa sarki ka ce ina nan dai a kurkuku. Yana rufe bakinsa sai ga mala'ika Jibrilu a cikin kurkuku. To Allah ne ya aiko ne ce tambaye ka lokacin da yan uwanka suka fito da kai suna dukanka suka jefa ka cikin wato ainihin rijiya, wa ya tsamo ka? Ya ce Allah. Ya ce kuma ya ce tambaye ka lokacin da Zulaiha ta nemi ta kaskantar da kai ka saɓa Allah kuma ka kaskanta a wurin mutane, wa ya tsayar da kai? Ce Allah. Ya ce ko Allah ya ce in tambaye ka yanzu kuma ka manta da shi kake cewa a tuna maka? Ya sai ya ta kuka. To haka Allah yake wa annabawa saboda daraja ta ce. A nan da ma'aiki ya niyya zai wa kafirai addu'a, ko kuma ya ce yaya mutanen da suka yi wa fuskar annabin su rauni, yaya za su kuɓuta? Iyaka abin da ma'aiki ya faɗa kenan. Amma Allah sai ya ce da shi laisa laka min al-amri shay'un, al'amari ba a hannunka yake ba. Saboda mai? Saboda girman darajar annabawa da sun yi wani abu wanda yake saɓanin wato tawali'unsu da ƙanƙan da kansu, yanzu nan sai Allah ya dawo da su. Amma mu ga munan wai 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 sai malami an bata maka. Mu za mu haka, mu za mu haka, ba shi sai ba shi ne me kake da shi, me kake da shi, me ka isa? Ba ka isa komai ba, ba abin da ka isa. Da za ka bar wa Allah abin sai ka zama wani abu, amma kul ka koma kanka kace kai ne wani abu, shi kenan ka ba da kanka, ka ba da kanka. Amma in ka koma wurin Allah To in taimakon nema, Allah sai ya taimake ka. In wani ne ya kaskanta ka, Allah sai ya mayar masa da rabi. Amma in ka ɗaukan ka kace kai kai ne, saboda wai hususan idan kana hangen wai kana da wani kusaci tsakaninka da Allah, shikenan Allah zai rabu da kai, ba abin da za ka samu. Shi yasa kake ganin wato ainihin yawancin abubuwa ba sa tafiya daidai. Mu za a yi wa haka mashi to ba shi ne an bashi zai mu ba haka ba ne. In kai haƙuri, to a nan kake da girma a wurin Allah da ba za ka tafi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a nan kake da girma wurin Allah da ba za ka tafi ba. Amma in kace, na sha gaya muku zancen limamin Gwarzo, Allah ya sa akwai mutanen Gwarzo a nan. Sa'ad wanda ya mutu, uban na yanzu, uban na yanzu yana zaune a makaranta ana karatu, sai ɗansa wani wanda yake sosai ta yana kuka, jini ya rufe shi. Sai ce kai Umar, sunansa, sai ce kai Umar ne wannan? Sai ce a ai wane ne muka faɗa da ya tasa ta zage ni, da na rama na ta mare ni na mare ta, sai ɗauko sanda ya fasa mun kai. Sai ce to shi kenan, shiga gida a wanke maka. Bai ƙara magana ba. Ba a shekara ba sai shi wanda ya dake yara sai kisa sai aka kama shi. Wallahi jaza'i. To wannan shi ne abin da bayan Allah suke yi. Amma kada mu dinga hangen cewa mu kaza ne, mu kaza ne, ba haka ba ne, Allah ba ruwansa. To mu je mana, to mu je.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Al'amari ba a gare ka yake ba, wato ainihin al'amari a hannun Allah yake. Ko dai Allah ya karɓi tubansu, shine ya yi musu dace su shiga cikin musulunci. Mutum ka duk abin da ya yi, idan dai ya musulunta a wannan lokaci, ballantana ma a ce ya musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan. Kamar yadda Wahashi ya yi, Wahashi wanda ya kashe wato ainihin Hamza babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga baya musulunta. Kamar ita kanta Hindu din da ta sa aka ciro hanta ta sa, aka tsaga kirjinsa aka ciro hanta ta saboda haushi, ta sa bakinta ta gatsa hanta, ita ma ta musulunta. Ita ma ta
Saurara, idan an tashi sai a
menene ba inda muna karatu yanzu? Eh, to muna karatu ana kwance je ma. To shine ya ce ko ya musu azaba ko ya karɓi tubansu, fa innahum zalimun, su dai azzalimai ne. To mu je.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai na Allah ne, yana gafartawa wanda ya so ya gafartawa, Allah ka gafarta mana. Yana azabtar da wanda ya so ya azabtar, Allah ka kiyaye. Wallahu Ubangiji ghafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai yawan jin kai ne ga bayansa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ci riba ad'afan mudha'afa, ninkin ba ninkin, wa kada ku ci, wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji a cikin ya hana ku na cewa ku bar riba, la'allakum tuflihuna, ko cewa ku kwa samu babban rabo.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Na'am.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Ku ji tsoron annara, wuta wacce aka tanada ga kafirai, wacce za a yi musu azaba da ita, wato an tanade ta gare su.
Kamar yadda aka tanade ta wato ga ainihin masu sabo. Ku bi Allah, ku bi manzansa, wataƙila ko cewa ku turhamuna, a yi muku rahama. Na'am.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Ku yi gaggawa zuwa neman gafara daga Ubangijinku, shine ku tuba kuma ku yi aikin da'a. Hakanan kuma ku yi gaggawa zuwa neman aljanna wacce arduha faɗinta ya kai as-samawati wal ard, wato kamar faɗin sammai da ƙasai, wato ai ka ardihima, tankar misalin faɗin su ne. Law wasalat ihdahuma bil ukhra, da za a ce a hada sama da ƙasa a faɗaɗa su, to faɗin aljanna ya kai kamar haka. Wa idda an tanade ta lil muttaqina, ga masu jin tsoron Ubangiji. Na'am.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Idan baka san masu jin tsoron Allah ba, to ga irin sifofinsu. Su ne waɗannan da suke ciyarwa a cikin biyar Allah ta'ala maɗaukakin sarki a cikin halin koye ko a cikin halin sauƙi da halin tsanani, wato a sannan suke ciyarwa. Wannan sifa ce ta bayan Allah masu jin tsoronsa. Wal kazimin al ghayza, da masu koye fushi idan sun yi fushi, wato su iya danne shi ba tare da fushin ya sa su sun yi yunkuri sun aikata wata aika-aika ba. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son wato waɗanda suke masu kyakkyawan aiki ko masu kyautaye, ma'ana yana ba su sakayya mai kyau. Na.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Bayan Allah masu jin tsoronsa ga irin sufofinsu, su ne waɗanda idan suka aikata fahishata, wani mummunan aiki kamar zina, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu da sababin yin aikin wani zunubi, to in suka yi hakan zakarullah, sai sukan tuna da Allah a cikin zuciya ta su, ko kuma sukan tuna da girman Allah cewa sun cuci kansu sun saɓe shi. Wastaghfaru li dhunubihim, sukan nemi gafarar zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba, wane ne yake gafarta zunubi illa Allah? Ma'ana ba wani wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Kuma ya ce idan sun yi, lam yusirru ala ma fa'alu, ba sa ci gaba da aikata aikin zunubin, wa hum ya'lamuna, alhali su sun san wannan abin da suke aikatawa zunubi ne. Ma'ana idan sun yi zunubin ma, to ba wucewa suke kuma su je su yi ta yi ba, a'a, sai zuciya ta su ta yi kuna, sai su yi nadama, dan mene kaza, wani ma har ya kuka, wani yana da na sani, ya dinga da na sani. To waɗannan su ne mu'minai. Shi yasa ma'aiki ce man sarrat hasanatuhu wa asa'atu sayyi'atuhu fa huwa mu'min. Wanda idan yayi aikin kirki yake jin daɗi, in kuma ya sabo yake jin bakin ciki, to wannan alamar imani ce. Amma wanda zuciyar ta riga ta rufe, bai kula ba, sai ta sabansa, baya ma tunanin cewa sabo yake. Allah kiyashe.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Na'am. To waɗannan sakamakon su gafarar Allah da za su samu daga Ubangijinsu, da kuma aljannatai wacce tajri min tahtiha al-anhar, da koramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, halin kasancewarsu halidina fiha, Madawwama zama a cikin waɗannan aljannatan. Wa ni'ma ajrul amilin. Allah ya ce ma dalla da sakamakon aikin masu aikin kirki. Allah ka samu.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Hakika ta farko sun wuce wato gabaninku, wato addinai iri-iri ko al'ummu iri-iri. Fasiru fil ardi, ku tafiya a ban kasa, fanzuru, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya akibar masu ƙaryata ayoyin Allah ta zamo. Halakarwa ce. Sun ƙaryata ayoyin Allah, sun ƙaryata manzanni, Allah ya halakar da su. To shikenan.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Wannan alƙur'ani bayani ne ga dukkanin mutane, kuma shiriya ce ga dukkanin mutane, wa'azi ne lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah.
ولا تهنوا ولا تهزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Kada ku raunana ya ku muminai a biran yaƙin kafirai saboda abin da ya same ku na kisa ko rauni, kada ku raunana, kada kuma ku yi baƙin ciki akan abin da ba ku same shi ba na ganima. Wa antumul a'launa, ku ne wato ainihin madaukaka dangane da ainihin wannan yaki, wato bil galabati alaihim, cewa za ku samu rinjaye a kansu, in kuntum mu'minina, idan dai kun zama ku mu'minai ne haƙƙan gaskiya ne, to shikenan ku ne za ku yi nasara.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Idan ƙarhun wato wahala ta same ku a yaƙin Uhudu, to ai faqad massal qauma qarhum mithlu, wato ainihin wahala ta samu mutanen, wato kafiran, kwatankwacin wannan abin da ya same su a Uhudu. Wato ku kun ci nasara a Badar, ƙurhu ya sa wahala ta samu kafirai, kafirai sun kawo muku hari, sun ci nasara a Uhudu, sun samu yadda suke so. Saboda haka Allah ya ce to idan yanzu da aka yaƙin Uhudu wahala ta same ku, ku tuna ai lokacin da aka yaƙin Badar wahala ta samu kafirai. Wa tilkal ayyam, Ubangiji ce haka waɗannan kwanaki suke na duniya, nudawiluha, muna jujjuya ta, bainan nas, tsakanin mutane. Idan waɗannan suka ci nasara yau, gobe ba su za su ci nasara ba. Wani ya'lamu Allahu allazina amanu, saboda Allah ya bayyana waɗanda suka yi imani, idan an musu rauni yau, gobe su koma, ba za su ce a kenan ba, a'a, sai su koma. Haka haka yawancin wato ainihin musulmi suka yi. Yawancin waɗanda aka yi musu rauni a Badar ɗin ma da su aka yi yaƙin Uhud. Wa yattakhidha minkum shuhada, saboda Allah ya riki masu mutuwar shahada daga cikin ku, domin mutuwar shahada wata daraja ce wacce Allah ke so ya nuna madaukakanta ko kuma manya-manyan mutane a cikin ta ranar kiyama. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya taimaka waɗanda suke azzalimai. Na.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Dan Allah ta'ala ya tsarkake waɗanda suka yi imani daga zunubansu sababin abin da ya same su. Wayan haka Allah ya halakar da alkafiri na kafirai, saboda haka abin ya zama haka.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Ko kuna zaton za ku shiga aljanna ne Allah bai jarrabe ku, wato ya bayyana masu ƙarfin zuciya da ƙarfin imani ba, za ku shiga aljanna walan ma ya'lamu Allahu allazina jahadu, Allah bai bayyana masu yaƙi ba minkum daga cikinku, ko kuma masu gaskiyar imani daga cikinku, wa ya alama wato ainihin ya san kuma waɗanda suke asabiri na masu haƙuri. Ai sai an jarraba, haka kullum za a zo a yi jere a ce yanzu na zaɓi wannan, a zaɓi wannan, a zaɓi wannan. A'a, sai an buga, an ga mai haƙuri, an ga mai jimiri, an ga mai ƙarfin imani, to shikenan. A haka ne za a yi zaɓe, ba sai an yi jarraba, an ci jarrabawar ba. To.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Hakika kun kasance kuna burin mutuwa min qabla da can tun gabanin ba ku gamu da mutuwar ba, to yanzu fa kun ga mutuwar kuru-kuru, wa antum tanzuruna, kuna kallo da idanunku. Dan mutum yana kallo za a sare kan dan uwansa ya faɗi, ko kuma a kirɓa masa mashi a ƙirji a sare sannan ya faɗi da kan doki. To.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Muhammadu alaihi salatu wassalam ba wani ba ne daban illa rasulun, sai manzo ne wanda ya zo daga Allah, Allah ne ya aiko shi. Qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni da dama sun wuce gabaninsa. Wato ainihin afa in mata, yanzu idan aka ce ya gushe kamar yadda manzanni suka gushe, gushe wannan ta zama ta mutuwa, ko kuma aka yi yaƙi sannan aka ce an shahadantar da manzon Allah, an sare shi ya yi shahada, to wannan sai ya sa in kalabtum ala aqabikum, wato sai ku koma cikin kafirci kenan. Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda zai ya koma ya ci daka, shine ya koma yana musulmi ya koma kafirci, to falan yadurra Allah shay'a, ba zai cuci Allah da komai ba. Wa sayajidullahu shakirin, da sannan Allah ta'ala zai sakawa mutane masu ainihin godiya.
وما كان لنفس أن تموت